Kusan kowa baya biyan haraji, ko babu ƙasar da take dogara a haka. So shi yasa mutanenmu, na san watakila wasu za su ji daɗin faɗa wannan magana ba ma magana gaskiya ce. Wato mun shagwaɓa da yawa ne na tsawon lokaci, wanda ya sa idan aka ce za mu yi yanda sauran ƙasashe suke yi, sai mutane su ji ba daɗi. To matsalar wato man fetur doguwar matsala ce a Najeriya, domin abu ne da yake da dogon tarihi na wannan matsala ta tallafin mai, wadda an daɗe kusan shekara da shekaru a wannan subsidy da ake cewa ana bayar da shi akan man fetur, wanda shugabanni a baya sun yi ta ƙoƙarin cire wannan tallafi a lokuta da dama, wanda sai an yi yunƙuri saboda ganin watakila irin yadda abin zai iya shafar tattalin arziki ko kuma al'ummar ƙasa, da kuma yadda mutane sun yi sabo ƙwarai da wannan magana ta tallafi, sai a ɗan ja baya, wanda a baya an yi yajin aiki, an yi zanga-zanga duka akan maganar cire tallafi. Amma a wani lokacin da wannan gwamnati ta zo a watan Mayu na shekarar da ta gabata, shugaban ƙasa a wajen rantsar da shi ya yi magana cewa ya cire tallafin mai. To amma ganin abin da ya biyo baya, musamman wahalhalu da aka fara fuskanta, kuma ganin cewa mutum ne shi mai tausayi ƙwarai, ganin idan aka bar man nan ya ci gaba da tafiya, domin in ka tuna lokacin da aka ce an cire tallafi ɗin nan, za ka tarar da cewa farashin dala a kasuwa bai wuce naira 700 ba zuwa 750. To amma ga yau tana kusan naira 1,600 har ma fiye da haka. Sannan kuma a wannan lokaci ko kayan masarufi ma, misali a wannan lokacin ina ga shinkafa bata wuce naira 30,000 ba ko da biyar. So sakamakon tashin farashin dala ya sa abubuwa da yawa sun ƙara kuɗi, wanda har shi kansa man fetur ɗin kuɗinsa ya kamata a ce ya ƙaru ƙwarai da gaske, saboda ganin cewa kamar yadda na ce a wancan lokaci, ko farashinsa a kasuwa a naira, in za ka siya a kasuwar duniya, saboda dala lokacin 750 ce, ba wani kuɗi ne da yawa ba. To amma sakamakon wato tashin dala ɗin ya mai zai iya fin haka. Wato tunda a wancan lokaci da aka cire tallafi ya dawo kamar naira 640 zuwa da 50 ko zuwa 700 a wasu wurare. Amma sai ya zamana cewa babu, wato abin da zan iya cewa, sai ya zamana cewa gwamnati ta daƙile wannan hawan da ya kamata a ce ya yi sakamakon canzawa farashin dala. So shi ya sa mutane suna kokwanto ko suna tambaya wani lokaci su ce wai kuwa akwai tallafi, ya aka kuna cewa kun cire tallafi amma ana cewa ana biyan kuɗi. Ai ba yanda za a yi farashi ya tsaya a wuri guda, musamman ma kamar yadda na ba da misali da farashin dala ya canza, kuma duk abin da yake ma a kasuwa farashinsa ya canza daga shekarar bara zuwa bana. Idan ka duba ko shinkafa misali, wadda yawanci a nan ma ake yi, farashinta ya linka ko ya wuce ninkawa ma. So farashin mai ya kamata a ce shi ma ya linka ko ya wuce. To amma gwamnati ta riƙe farashin a haka ta hanyar umartar wato kamfanin mai na ƙasa na NNPC ya ci gaba da kawo mai. Gwamnati tana wato cike giɓin da ake samu, a ci gaba da siyarwa talakawa a farashin da ya kamata. To amma sai ya zamana cewa ya zuwa yanzu abin ya zama nauyin ya kai nauyi, ganin cewa har ma masu kawo man nan sun fara janye jiki saboda bashin da suke bin gwamnati. A yanzu haka wannan bashi ya wuce naira biliyan 6 na, amin, dala biliyan 6. So wannan kuɗi dala biliyan 6 ba kuɗi ne kaɗan ba, kuma wannan ya sa wasu masu kawo wa kamfanin NNPC mai ɗin suka fara janye jiki ko kuma yin rawar ƙafa. Wannan ne ya sa aka yi samun wannan wato abin da kake gani a gidajen mai na wato layuka, saboda babu ma man a ƙasa balle a raba shi a wurare daban-daban. To.
Na farko dai ka sani, yawanci matatun man da muke da su gaskiya ba sa aiki, kuma aikin su din kusan zan iya cewa rayuwarsu ta ƙare. Musamman kaga matatan mai ta Kaduna kawai tana nan ne zaune. Sannan haka matatun mai na Warri da na Port Harcourt. To na Port Harcourt ana da ƙoƙarin a gyara ta ta fara aiki, wanda insha Allah kwanan nan muna sa ran za ta fara aiki din. So amma babban abin da ya kamata mu sani shine farashin mai, wato farashin mai farashi abu ne kamar gwal ne, farashinsa ɗaya ne a duk duniya. So idan ko da kana tace mai a Najeriya, farashinsa na crude ɗin, wato shi gurbataccen man da zaka siya kai tace ɗin, zaka siye shi ne a farashin wato waje. Sannan kuma akwai kuɗin ita refinery ɗin, wato kuɗin tacewar, wanda shi ma kuɗi ne mai zaman kansa. Shi sa ko kwanaki mutane da suka yi ta hayaniyar cewa idan kamfanin mai na Dangote ya fara aiki ma kuɗin mai zai yi ƙasa sosai. Ina ga kamfanin da kansa suka fito suka ce a'a, ba fa haka ba ne, saboda su ma za su siyi man a farashin sannan ƙasar na duniya, sannan su zo su yi aikin shi. Wataƙila za a samu ragowa, amma ba wai yanda mutane suke tunani a yanzu ba, wataƙila ko irin mai zai ragu da kashi kusan 50 ko wani abu makamancin haka. To albishir ɗin da zan yi wa talaka da Najeriya shine, babban abin shine akwai shugaban ƙasa wanda yake da tausayin talaka. Duk wannan abin da yake faruwa, na sani mutane ana cikin kunci. Wani lokaci mutane suna cewa wai ko ma shugaban ƙasa bai sani ba, ko a gaya wa shugaban ƙasa. To magana gaskiya, yana sane kuma yana yin duk mai yiwuwa ya ga cewa an samu sauƙi. Wato abin da yake faruwa shine ƙasar nan ce an gina ta akan tubalin toka, kuma Allah ya sani, ni wallahi tun kafin na san zan shiga gwamnati na sha faɗin wannan magana cewa muna zaman ƙarya a Najeriya, saboda ana wata ƙasa ce wadda kusan komai da muke amfani da shi a Najeriya ana ba da tallafi a kansa, wato akwai subsidy akan man fetur, akan wutar lantarki, akan ilimi, akan abubuwa da yawa. Amma kuma a duk da haka 'yan ƙasa ba su biyan, ko in ce ba ma hanni ban cire kaina ba, ba ma biyan harajin da ya cancanta a ce mun biya. Wanda kuma ba haka yake a ƙasashen duniya ba. Kullum sai mu ce ai Najeriya ai ƙasa kaza, ai ƙasa kaza. Kullum ɗan Najeriya yana son ya kwatanta Najeriya da wata ƙasa. Amma mu sani cewa fa Najeriya nan, yanda muke tunanin wasu ƙasa suna jin daɗi, ka je ka tambayi talakawan ƙasar su kuma wace gudunmawa suke bayarwa daga aljihunsu wajen wannan abun nan ɗin. A Najeriya in ba waɗanda suke biyan albashi da ake yanke musu albashi a haraji a cikin albashi ba, ko wanda zai je babban kanti da za a cire, za a saka wato harajin VAT, za ga kusan kowa baya biyan haraji, ko babu ƙasar da take dogara a haka. So shi yasa mutanenmu, na san watakila wasu za su ji daɗin faɗa wannan magana ba, amma magana gaskiya ce. Wato mun shagwaba da yawa ne na tsawon lokaci, wanda ya sa idan aka ce za mu yi yanda sauran ƙasashe suke yi, sai mutane su ji ba daɗi. Misalin man fetur ɗin nan, duka ƙasashen da suke kewaye da mu, da wanda suke da albarkatun mai da wanda ba su da shi, Ghana ne, Nijar ne, Chadi, Togo da sauransu, duka ba inda suke siyan mai ƙasa da kashi, wato ruɓanyawar yadda muke saya a Najeriya. Duka ƙasashen nan ba inda ake sayar da mai ƙasa da naira 1,300 in kai canza kuɗin Najeriya. Wasu na san in an taɓa yin wannan magana sai su ce ai canjin kuɗin ba ɗaya ba ne ba, ko kuma naira ce ta mutu. A'a, ana kwatantawa da dala. A dala misali, a kuɗin dala in ka lissafa meye, wato a dala nawa ce, nawa ne mai a Chadi, za ka ga cewa ya fi mu nan muna sha har yanzu officially a kusan wato shilling, wato 70, wato ban san ya zan fassara, rabin, kamar kashi 70 na dala ɗaya. So za ga amma a kamar Chadi za ga kusan dala 1.8, wanda kamar a Kamaru za ga kamar dala 1.5. To yawanci abin da yake faruwa kenan. So amma wani lokacin saboda rashin sani ko kuma rashin sanin me yake faruwa a wasu ƙasashe ko tallafin nan, yanzu misali Saudi Arabia tana da Tana daga cikin ƙasashe uku masu ƙarfin tattalin arzikin mai, amma ba sa ba da tallafin mai. Kuma mai a Saudi Arabia ya fi na Najeriya tsada matuƙa da gaske. So waɗannan abubuwan da muke gani abubuwa ne waɗanda suke na dole domin mu canza fasalin yadda ƙasar nan take amfani. Maimakon a baka tallafin mai ya ƙone, ka ƙonar da kuɗi, saboda duk abu lita ɗaya na mai yanzu gwamnati tana biyan kusan naira 520 har zuwa naira 650, ya danganta da wannan state ake shan mai ɗin nan. Amma idan aka ɗauki wannan kuɗin aka zuba a aikin noma, ko kuma yanzu misali harkar student loan ɗin nan, wanda abu ne mai kyau da ya sa yaranmu da yawa da ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba yanzu ana bi gwamnati tana biya musu. So duk irin waɗannan abubuwan sun fi zama wato abin da zai kawo mana ci gaba fiye da wannan tallafi na waɗanda za ka sa a mota ne ka ƙonar, gobe ka manta da shi.